أصول الدين الذي بعث رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد الرب الأرباب، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة عيننا محمد بن عبد الله بتبقير الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى الداعي إلى دار السلام القائل: من يريد الله بخير يفقه في الدين. وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam.
Muna daga godiya ga makaɗaici mahalicci Allah ta'ala, wanda cikin iyawarsa da ƙaddarawarsa da horewarsa ya ba mu ikon sake zama domin ci gaba tafsirin Ƙur'anin Allah mai girma. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya mu haɗu mu albarka. Allah shi mana jagoranci, ɗora mu akan sawaba, shi tsare mu ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da saurai. Haɗuwanmu daga mu Allah ka sanya mata albarka. Allah taimake mu. Muna karatu a cikin tafsirin Sa'adi. Muna roƙon Allah ta'ala, Allah shi musu kuma da rahama da shi da dukkan magabata masu imani. Mu da an raye, Allah shi azurta mu da ayyuka kyawawa, shi ba mu ikon yi don su da neman dasa, ya sa aljanna da su a makomanmu. Allah ya taimake mu. A karatun da ya gabata mun asutul Ali Imrana, mun aji cikin wannan sura mai albarka aya ta 40 daidai, 140 daidai. Da izinin mai mu a yau muna 7 ga watan 9 2023, za mu tashi zama na 74 na 17 a wannan sura. Za mu tashi aya ta 141. Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين.
Na'am.
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana karatun da ya gabata, yana ba mu labarin abin da ya faru yaƙin Uhudu bayan yaƙin Badar. Allah ya yi shi ne don jarrabawa, a fitar da zare da abawa, a gane mai imanin gaskiya da mara imani, munafiki wanda ya shigo wannan addini don jiran gara ɓasa a banza. Sai Allah yake jarraba masu imani dai tantance masu imanin gaskiya da masu imani na munafuci. Shi na Allah yake ba mu labari: waliyamhisallahu alladhina amanu. Allah ya yi wannan ne don ya tattara ya tace masu imani na gari, ya fitar da musu dukkan abin da a gare su na kurakurai, ya yi musu gafara da zunubansu, saboda wanke su da Allah zahi ga wannan jarabawa. Kuma Allah ya ba da wannan jarabawa ne waye mahiƙal kafirin, don Allah ya rushe kafirci da mutanen kafirai, ya rusa su, ya dagargaza su, arnanci ya bar doron duniya, Musulunci da tauhidi ya kaɗaitu a cikin ƙasa. Haka Allah yake tambaya, yake ce am hasibtum an tadkhulu jannata, ya ku masu imani, kun ɗauki imani kawai ai imani na ba aiki, sannan kun ɗauki cewa buɗa aljanna abu na mai sauƙi. Aljanna kayan Allah na galiya masu tsada, dukkan abin da ya adda daraja sai ya wuya buɗa. Idan kana buɗa gawai, ai ka ɗaya gida da mata sai an cika ma bahu a kawo ma. Amma yanzu in kana buɗe zinari fa sai jiki ya yami, inda ma adda shi ba wuri ko ina ba, sannan inda adda shi ba ɗauko shi za a yi ba, sai an yi an hau diga an tona ƙasa. Duk abu mai daraja sai an wahala ga samu ne. Don haka aljanna kayan Allah ne mafi tsada, mafi girma, ni'ima Allah ta mafi ni'ima. Don haka ba a samun ni'imar Allah da girma mafi girma sai ta da jarrabawa mai girma. Allah ya ce am hasibtum an tadkhulu jannata, ya kuma su imani kuna tsammanin dan faɗin kun yi imani za ku shige aljanna kawai ba rigima ba damuwa ba taɓa ku ko ina. Walamma ya alamu Allahu alladhina jahadu minkum, ba tare da Allah ya tantance ya bayyana masu imani daga cikin ku ba, waɗanda ke yin jihadi dan Allah da manufar Allah kawai daga cikin ku, ya alama sabirin, kuma Allah ya bayyana da al'umma su gane masu juriya ga wannan aikin Allah. Allah yake cewa waliyama hisallahu alladhina amanu, Allah yana ta ba da nasara ne wata rana ga masu imani, wata rana ga marasa imani, don Allah ya tantance ya fitar da datti daga cikin masu imani, don ya tabbatar da masu imanin gaskiya. Wa hadha aidan min hikimi, wannan yana daga cikin hikimar Allah, annallaha yumhisul billahi bidhalikal mu'minin, da wannan Allah ke tattara ya tantance masu imani, ya tabbatar da masu imani da jarrabawa da agare su, ya zubar da musu dukkan abin da ba na ƙwarai ba, min zunubi, ya gafarta musu zunubansu, wal uyubihim, da ayyubansu, don su samu jarrabawa. Ya dullu zalika, wannan yana nuna mana ala annal shahadata, cewa samun shahada a wajen yaƙi, wal qital fi sabilillah, da yin yaƙi don Allah, tukaffiru zunuba, suna karkara zunuban bawa. Idan ka je ka yi yaƙi don Allah, to Allah na yaƙi ma zunubai. Da zuwa jihadi na takobi da zuwa jihadi na makaranta, duka Allah yana yaƙi zunubai. Har ma jihadi na makaranta ya ɗara jihadi na zuwa da takobi tsada, domin suka ce babu inda Allah ya alƙawalin mai zuwa zai hauta hikahikan mala'iku a zuwa da dawa sai mai zuwa makaranta. Amma don za kana jihadi ƙasa haka da dala, don za kana masallaci ƙasa ta haka taka, duk inda za kana wurin aiki alheri ƙasa za ka hawa. Amma in za kana makaranta kana bisa hikahikan mala'iku har ka je ka dawo, kuma ga gafarar zunubai daga Allah. Allah shi gafarta muna. Wa yazulul uyuba, kuma Allah yana wannan ne don ya gudda Ayuba cikin ku. Wa yamhisallahu aidal mu'minin, don Allah ya tattance masu imani, ya ɗebe musu duk abin da a gare su a ganin masu imanin gaskiya, minal ghairimin, da wanda ba su ba, minal munafiki, na munafiqai. Wa yatakhallasuna minhum, tsalkaka daga suwa. Wa ya'rifuna almu'mina minal munafiqin, a gane su wane masu imanin gaskiya, ku wane ne munafiqai. Wa min hikimin aidan, hina daga cikin hikimar Allah kuma an yi ƙaddara zalika, Allah ya ƙaddara wannan liman haƙal kafirin. Allah yana ba da nasara ga masu imani su ci kafirai don Allah ya share kafirci. Ali ya kunu saba limahaqihim, don ya zama dalili ga shahe kafirci, wata salin da tuɓe su bil uqubati, da ya musu uquba. Fa innahum suwa idan tasaru bagau, in arna na neman taimakon Allah ba su da inda suna sai da su kuwa, wasdadu duguyanan, su ƙara ɗemuwa, madadin su dawo su ce Allah ya su kama kiran wani wanda ba Allah ba, ila duguyanan ta da ɗemuwa da suka cikin ta. Wa yastahiquna bihi mu'ajalatu bil uquba, dalilin suna kiran wani Allah ba su kira Allah ba, sai ya gaggauta masa kawo uquba tun a duniya. Rahmatin bi ibadil mu'minin, Allah yana wannan na don rahama ga bayansa masu imani, ya share kafirci. Allah ka taimake mu. Thumma qala ta'ala, sannan Allah ta'ala yake tambayar masu imani, am hasibtum an tadkhulu jannata, ya ku masu imani kuna tsammanin shiga aljanna kawai ba wahala, aikin aljanna abu na mai sauƙi. Walamma ya alamin Allahu allazina jahadu minkum, Ba tare da Allah ya tantance masu imanin ƙwarai daga cikin ku ba, wa ya amala masabirin, ya gano masu gaskiya, masu haƙuri da juriya akan wannan addini. Malla ya ce haza istishamul inkar, wannan tambaya ta inkari. In wannan shine tunaninka, in kayi imani ba zarabawa, in kayi imani ba wahala, in kayi imani abinci da sauƙi, in kayi imani duniya ga kuɗi, in kayi imani ba tashin hankali a gida, in kayi imani babu jarrabawa ga iyali, in kayi imani babu jarrabawa ga 'ya'ya, in kayi imani babu jarrabawa ga maƙwabta, in kana da imani ba a jarraba ka kaza kaza daidai. To in shine wannan zaton ka kaɗa ga daga zato, ba shine zato ba.
No.
Shi mai imanin ma Allah ka jarrabawa. La tazannu, kada ku yi zaton haka, wala yahadur bi babikum, kada wannan ya ɗarsa ga tunananku, an tadkhulu jannata, na cewa za ku shige aljanna bidunil mashaqqa, ba wata wahala, wa ihtimalil makarihi fi sabilillah, da ɗaukar abubuwa na ƙi a wajen aikin Allah, ka samu jimuwa, ka samu gulzuwa, a sare ka, a gahi nan dai, wabtiga'i mardati, wajen neman yardar Allah. Fa innal jannata, dan ko ita aljanna, a'lal madlub, ita ce mafi girman duk abin da aka nema, wa afdalu ma bihi yatanafasuna almutanafisun, kuma ita ce mafi tsadar da darajar dukkan abin da mai yaso so ka yaso so. Duk inda aka rigima ana yaso so aka ba da, ayi ƙoƙari a samu, kaka yadda a rige ka. To ga aljanna ya cancanta a rige kowa ya yaso so akan ta. To in ko haka ne, lalle ko za a same ta da jallabawa. Wa kullama azama al-matsalub, don ko duk abin da adda girma, abin da ake nema ya zan mai girma, azamat wasilatahu, hanyar saduwa gare sai ta wahala. Yanzu in ka ce kana son kujerar ciyaman, kana wahala kaɗai da kansila. Yadda kujerar ciyaman ta hicada, haka nan ko ta hi wahala ga ba da. To in kana son gwamna fa, wahala kuɗai, dole ko wahala ka ta hita ciyaman wahala. To da balle kana son haza, in kana son haza ai kaga sai rigima ta same ka, bakko ka cikawa da kuɗi kana raba ma yan delegate. Allah ta'ala ya samu gane. Wa afdal wal amal al mawsul ilayhi, kuma dole ne aikin da ka saduwa zuwa ga wannan abin da ya tsada ya zan ya girma. Fala yasul ila rahatin illa bi tilka raha, babu mai samun hutu sai da barin hutawa. Kaji na an haƙa da matasan mu, Allah ya sa mun gane, babu mai samun hutu sai da barin hutu. Duk wanda ya ce shi wallahi bai iya ga wahala, to zai wahala da ta yi wannan baka wahala. Ka zauna ba ka kasuwanci, ba ka karatu ko ina, ka ni wallahi ban nan baka wahala, ni ka ba jami'an zu, to ni wannan wahala ka ce ka dawo wata rana ma mallami, ni wallahi wannan baka wahala ba ni ita ba, ka ki wannan ba, za ka warta wannan baka wahala. Sai ka dawo kana lebaranci gidan wannan da ya ta yi karatun, kuma a baka abin bai ta karya karya ba. Allah ta'ala ya samu gani. Don haka sai an wahala aka samun hutawa. Duk mai son yana baɗa aljanna, wai bai tsammanin za a wahala, yana wahala, yana aikin banza ne. Wala yadrukun na'im, babu mai cimma ni'ima ko ta duniya illa bi tarkin na'imin, sai ya bar ni'ima. Kalli dan Allah a wannan kujera ta gauna, ba wata kujera ba, kuma foyas na ka koma buɗe wata sabuwa. In ka yi cima da yawa shekara takwas ko wasu ne ba akwai gaba gare su. Kalli irin wahalar da aka yi tsawon shekara da rabi aka yi ba a kwana kafin a kai ga zaɓe. Yanzu duk kuma daga yanzu nan an fara filan na 2027 tun yanzu su waɗanda ka banya da walwala sun fara ɗarma-ɗarman hanyar da za a bi 2027, ina za a wucewa, ina ya kamata mu kaɗa, ina ya kamata mu yi. Kuma babu tabbacin a samu fa, kuma ko an samu ba shi ne hutawa ba fa. To wannan kamin ka samu wagga hutu da ka wani ya ji daɗi ne shi a gwamnan Sokoto sai da ya ce kalli kwanan da ya yi a kwanuka nawa. Na gaya ma duk mai son gwamna tun daga yanzu da an kai 2015 saura shekara 2 ko Daga ran nan kwana ya fara yanke ma duk mai son gwamna. Eh? 2025 ya fara yanke ma duk mai son gwamna. Gobe ga waɗanga, jibi ga waɗanga, ga ta da za a yi, ya kullo ga gehe, nan ta ɓarke, nan ta yaya, nan ta yage, nan ta haka ake. Gobe ya yi Abuja, jibi ya da Sokoto cikin dare, kuma ya koma tun da sahiya. Jirgin harko koma komawa. Yana sama ne ko ƙasa ba ɗaya kai, babu hutawa. Shi bai hutawa, yara ne ba hutawa. Duk inda ya ji baraka ya buga, wani mun ji an ce su wani an kai ka nan, don Allah ku buɗe mana su. Haka ake har a shekara 2027 ta taho, sannan a ga an ci ko ba a ci ba. Me yasa? Saboda kujerar da ya kaso tsada gare ta. To wannan kujerar gwamna da ta haza da ta huwa, ko shara ba su kai ba a lahira. Gidan aji shara kama ba su kai ba. To kai in an baka gwamnan Sokoto lahira, ai da bana cika. Don ko talaka ya haiwan ga duniya ma ba Najeriya ba, so 10 gare talaka, kuma shine ƙarshe a aljanna. Don haka lalle aljanna abuta mai tsada. To don haka duk mai son ni'ima sai ya bar ni'imar. Allah ya sa mu gane. Walakin al makarihal duniya, sai dai abubuwan ƙi na duniya, allati tusibul abdu fi sabilillah, wa'anda ke samuwar bawa a fagen Allah. A lokacin da kana wa Allah aiki, musibin da ka faruwa gare ka na ɓacin rai, inda ta ɗawinin nafsin laha, lokacin da ka ƙoƙarin tabbatar da rai ga waɗannan ayyuka, wa tamrini ha alaiha, sai ka hoda rayuwarka akan waɗannan wahalhalun duniya. Nan ka ji ba daɗi, nan ka ji an soke ka, nan ka ji an ɓace ka, nan ka ji an yi mi, nan ka ji haka. Kai dai gurin ka addinin Allah, amma wani na can a datsa. Yau an buɗe ɓace mutane, yau da kasu ɗin ma ake ciki. Ha, shi ɗaya aiki ne. Sai ka ce to ni ko wala tana ɓaci ne aka yi na bari, shi ai buƙata ta biya. Don haka ba a samun nasarar Allah a ta duniya ma balle ta lahira sai an wahala. Wa ma'arifatu ma ta'awwala alaihi, kuma sai ka san ai me kake yin aiki akai ne. Ba kana wannan aiki na ba kawai don kawai buƙatar rayuwarka, a kana buƙatar na buƙatar kuma mafi girma a lahira. Tanqalabu indal arbabul basair, wa inda ma'abuta lura suke luruwa akai ne hankalinsa kuma can. Manhan yasirruna ilaiha, ya zama manhaji tsari waɗanda kake tafiya a kai ne. Wala ya balu da biha, mai yin aiki don baɗan lahira ta yi baya kula menene zai faruwa a kai ne na musibar duniya. Shi makasudi ne ya samu waccan guzuri. Baka ji wani ba yake tambayar manzon Allah ya ce ya Rasulullahi, idan an kashe ni a yanzu ina ina? Sai annabi ce mai kana aljanna. Yana cin dabino sai ya ga yayi sakaci ma aljanna ga ta kuce mai wai sai ya ƙara cin dabino. Yadda dabino ya shiga jihadi ya kama saran arna, babu bai ko dibin shi yaya shahada ya kaso shi kai ka baɗi ha gobe. Shi yanzu yanzu aljanna ga da an kai mai alƙawari ka san cika ta. Kai ka ga wanga mai baɗi aljanna gaskiya ko dai take da irin ka. Yanzu kana jan kana baɗi aljanna da ka ji an yi ta sai buɗe sirri haka sirri mai haka ka ka shiga. Duk rigan gato aka yi ta bakin gate da yara da manya a tattaka wani a mace wani a kashe wani. To shi wanga da ya ji an ce idan an kashe shi a halin yanzu aljanna yake, sai da gaskiyar magana ya kai ya yi watsi da dabine. Shi sa mutanenmu duka gane ba mu da imanin gaskiya. Kalla alƙawalin da Allah ya wanda an ka kashe don kariyar dukiya ta da mutunci ne aljanna. Amma ha gani wani ma da adda da takobi ne da bindiga ta cikin gida ne, amma da ya ji yan fashi da makami sai hibar adda da hina tuba.
Wallahi.
Wai tuba haka Allah ku ka so ku raga mini ni dai ku bani da ai rai rai ku nawa ne su kashe ka.
Su kaso.
In an kashe akwai wani gaba ga mutuwa. Shi wanda ya kashe ka halan ba mutuwa shi ba. Duk abin da ka wahal da mu a rayuwar mu ta duniya gudun mutuwa.
Wallahi malam.
Shi yasa muka walakanta. Dama annabi ya ce da kun bar kuka kama gurace guracen duniya da neman biyar bindin shanu da abin duniya kuna gudun mutuwa, to za a kaskantar da ku, za walakanci zai daga ku, ba abin da kame da kowa hijaya muku wannan kaskanci da ku koma ubangijinku.
Dole kuma walakanta, tunda an samu na gudun mutuwa. Abinda ba ita ce aga mai imani ba, mai imani mutuwa. Larabawan jiya abinda suke taki a kai almaniyatu wala da niyya, ba mutu gwamma mutuwa da kaskanta. Da ya mutu ya yi a ce ya kaskanta, a ce wai kayi saranda ka ba arne wuya, to mu a ce kashe ka an kai an ne ya jagawa kama. In ji wanga ba dan ƙwairo ba. Allah ta'ala ya samu gane. To ka ji mazan ƙwarai, amma da Allah duk abin da nika so ku bar ku doka, ni dai ku ban dare na. To halan bana ranka za su yi, kuma wa gaya ma ban ranka ran naka ana bari ne. Allah ta'ala ya samu gane. To su masu gaskiyar niyya suna ƙoƙarin cimma wannan manufa tasu, kuma suna mai da wannan manhaji a kansu wanda suke ta yi a kai ne, ba su luluwa me zai faru gare su akan wannan hanya. Wa hadha fadlullahi yu'tihi man yasha. Irin wannan shiga tsari falala Allah ta Allah yana ba shi daga wanda ya so. Allah ka sa mu cikin wanda ka so da rahamarka. Allah ya ce:
ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه فقد رأيتموه وأنتم تنظرون.
Allah ta'ala yake gaya masa habban Annabi sallallahu alaihi wasallam maganganunsu da suka faru a lokacin da aka yi yaƙin abin nan Badar. Yaƙin Badar musulmi sun ci nasara tare da adadin su kankane, kamar da bayani ya gabata a karatunmu na shekaran jiya. Wannan wa'anda ba a je da su ba sun dawo suna cewa Allah ya kuma kawo wani jihadi ko mu shahada kai da ga duniya ai mu san mu shahada. Sai ga yaƙin Uhud ya faru, ga waɗansu na ɗan sanya, suna ɗan sanyin gwiwa, suna ɗan son ja da baya. Shi na Allah yake gaya musu: ina maganganunku na shekaran jiya, kuna magana Allah shi kawo yaƙin ga kun shahada, ga jihada ta taho aljanna dare admission, wai kuma kuna ja da baya. Allah ta'ala ya samu gane. Allah ce: wala qad kuntum tamannawna al-mauta, ai ku ne kuka zama kuna gurin mutuwa a kwanukan baya, min qablu, gabanin yau, gabanin an talquhu, ku haɗu da wannan mutuwa ta zo muku talaƙin Uhud. Faqad ra'aytuhumuhu, yanzu kun ga mutu kun gani ga hidi. Domin yaƙin Uhud maza sun ga abu, musulmi sun samu kariya. Wa antum tanzurun, kuna kallon yadda abin mutuwa ka sauka ga ƴan uwanku, ana kashe wannan bayan wannan. Summa wabbakahum ta'ala, sannan Allah ya kwatsar da suwa ala adami sabrihim, ta rashin masu hankuri ba, bi amrin, ga al'amarin da ka faruwa, kanu ya tamannawna huwa, suka zo suna nema a da, wa yaddu wa yawadduna husulahu, wanda suka zama suna gurin ya faru. Faqala, sai Allah ya ce: wa laqad kuntum tamannawna al-mauta, ya kuma su imani, ai kun zama kuna gurin mutuwa, min qabli an talquhu, gabanin ku haɗau da wannan mutuwa na yau. Wa hadha akthar min as-sahaba radiyallahu an, wannan yana daga cikin abin da ya faru ga sahabbai Allah ya suwa, min fatal Badar, daga cikin waɗanda samu zuwa yaƙin Badar ba, kanu yatamannawna, sun zo suna guri an yi hadarahum Allah mashahada, Allah shi gwada musu ranar wata haɗuwa a ga abin da za su wa Allah. Wa yubazziluna fihi juhduhum, za su ba da duk abin da aka su na ƙoƙari. Qala ta'ala, Allah ta'ala yake cewa lahum, gare su: faqad ra'aytumuhu, yanzu ku kun ga mutuwa gare ku, ai ta mata mantum bi ayunukum, abin da kuka guruta ga idan ku na mutuwa yau gashi kun gani. Wa antum tanzurun, alhalin kuna gani. Fama balakum an taraku sabra, ku da ka faɗin wa magana, me ya ɗauke ku yanzu kuka bar haƙuri? Ba za ku juriya ba, ba za ku haƙuri ba. Hazihi la yaliqu, wannan bai dace ga irin ku ba, wala yahsunu, bai kyautatu ba, hususan liman tamanna zalika, balle ma wanda ya ɗora maganganun Allah shi gwada mai wani yaƙi a ga abin da zai wa Allah, gashi abin ya faru amma kuna son ja da baya. Wa hasala lahu ma tamanna, gurin kuna ya faru wanda kuke guruta. Fa innal wajibu alaihi bazal juhudi, abin da ya kamata ga kowannen ku ya ba da nashi ƙoƙari, wastifragul wasa'i fi zalika, kuma ya zubar da duk abin da aka gare yalwanta tai da ƙarfi ne da tabbatar da wannan.
Fi hadhihi al-aya, mallaci cikin wannan aya dalilin ta neman dalili ala annahu la yunkiru tamannal shahada. Ashe ba a musun a ce ka nemi Allah ya sa kai shahada. Idan Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam yake cewa dukkan wanda ya nemi Allah shahada da gaske, ba da ba'a ba, da gaskiyar niyya yake neman shahada ga Allah, ballagahu Allahu al-manazil shuhada'i wa in mata ala firashihi.
Na'am.
Allah na kai shi matsayin shahidai ran kiyama ko ya mutu a saman shahida tai, in dai da gaske yake yi. Allah ta'ala ya sa mu gane. Wal wajhu dalala, huskar dalilin haka, anna Allah ta'ala aqarrahum ala ma tamannihim, Allah ya tabbata musu abin suke guri a kai ne, wala yunkiru alaihim, Allah bai musu ba gurin su, Allah bai da ba shi yake musu ba, a'a, su ja da baya su cika su hankuri, shi Allah abe da yake tambaye su akai ne. Wa inna ma ankara, abin da yake nuhi yake musu gare su, alaihim akan su, adamul amal bi muqtadaha, rashin aiki da abin da ka hukumtar da shahadan nan. Wallahu a'lam, mallaci Allah a masani. Kuma qala ta'ala, Allah ta'ala yake cewa:
وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل.
Na'am.
أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين.
Allah tabaraka wa ta'ala yake bayyana mana ma'aiki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ɗaya ne daga cikin annabawan Allah, manzannin Allah, sun zo don isa da saƙon Allah zuwa ga bayan Allah, ba zaman duniya ya kawo su ba. Kuma barin su a duniya ba shine addinin Allah ya tsaya ba. Don haka in manzon Allah ya karanta da ku addini ya bar duniya, iza ku watsi da wannan addinin don wanda ya kawo muku ya bar shi. Addinin Allah ba na yayi ba ne, ba na wani yanki na ba, ba na waɗansu al'umma ce ba, ba na wani ƙarni ne ba. Addinin musulunci addini na duk duniya ga baki ɗaya har iyaka duniya. Allah ce wa ma Muhammadu illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusulu. Annabi Muhammad babban matsayinsa a wajen Allah manzon Allah ne, ba ya da haƙƙin abota mai manzo ne na Allah. Kuma wannan kujera ta manzanci ba shine farau ba, kada khalat min qablihi rusul, annabawa da yawa sun gabaci manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi dai yana da kujera a'azam, kujera mafi girma, shine khatimul anbiya wa imamur rusul, shugaban annabawa, cikon annabawa, shugaban manzanni. Afa in mata, Allah na tambaya, ya ku wannan al'umma, in manzon Allah ya bar duniyar nan, au kutila, ko aka kashe shi fardan bisa kaddarawa, aka je yaƙi ya mutu, in qalabtum ala aqabikum, idza ku juya ku bar wannan addinin akan bayan ku. Wa man yanqalib an aqibaihi, ku sani dan manzon Allah ya bar duniya addini bai tsaya ba. Duk wanda ya juya ta baya ne, tunda mai abin ya koma shi ma ya aje, lan yadurullah shi'a, bai cuta mu Allah da komai ba.
Na'am.
Amma aiki ne da yayi bai yi amfani ba, domin shi aikin musulunci bai da yayi. Ƙarshen aigidin musulunci a mutu da shiya. Abinda Allah ce muna, wala tamutuna illa wa antum muslimun, kar ku mutu sai face kuna musulmi. Ba a yayi, ba a lokaci, ba a jiya mun yi, ai yanzu mun bar ma yara. A addinin Allah sai a mutu. Allah ta'ala ya samu gane. Allah ce wasajillahu shakirin, da sannu Allah yana biyan masu godiya gare shi. Allah ka sa mu cikin su. Ya ƙulu ta'ala, Allah ta'ala yana cewa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Annabi Muhammad babban matsayin da Allah ya bashi manzon Allah ne, kuma gabani ne annabawa da yawa sun gabace shi. Ai laysa bid'an min rusul, ba shine farkon manzani ba, bal huwa min jinsin rusul. Kai, Annabi Muhammad ɗaya ne daga cikin manzanni alladhina qablu su gabace shi. Wazifatuhum, babban aikin annabawan Allah, tabligin risalati rabbihim, isar da saƙon ubangijinsu zuwa ga bayan Allah.
Wa tanfiz awamirihi, da zartar da umarnin Ubangiji Allah a yi ko a bari. Manzannin Allah ba wanda aka wa alƙawalin dawama, ba wanda ya dawama balle a yi mamakin manzon Allah ya in bai dawama ba. Walaysa baqa'uhum shartan, wanzuwar annabawa ba sharadi na ba fi ittisali na riko ga abin suka zo shi awamirillahi na umarnin Allah, bal huwa wajibun ala al'umma, wajibi na riko umarnin annabawa da hani ga hanin su ga kowace al'umma. Ibadatu rabbihim, su bauta ubangijin su fi kulli waqtin wa bi kulli halin, su bauta ma Allah a kowane lokaci kuma kowane hali. Wali hadha qala, don haka sai Allah ya ce afa in mata, in manzon Allah ya bar wannan gida ya rasu, aw qutila ko ya je yaƙi ya bar aka kashe shi, in qalabtum ala aqabikum, e kuma su imani za ku bar wannan addini ta bayan ku, bitarkin ma ja'akum bihi, ku bar abin da ya zo muku da shiya min al-iman, ku bar imani tunda manzon Allah ya daga kuma kun aje, awul jihad, ko ku bar jihadi da tallan wannan addini tunda manzon Allah ya daga ba ku koma yin jihadi, ba ku karantar da kowa, ba ku isar da wannan saƙon, au gairi zalika wani wannan.
Na'am.
Qala ta'ala, sai Allah ya ce wa man yanqalib ala aqibaihi, dukkan wanda ya juya ta bayanai, lan yadurru Allah shay'a, bai cuta ma Allah da komai ba, fa inna ma yadurru nafsahu, kai ne ya cuta. Wa illa, in ba dan haka ba, fa Allah ta'ala ganiyun anhu, Allah ya wadatu ga kowa. Wa sayaqimu dinahu, da sannu Allah zai tsaye da addinin sa. Wa yu'izzu ibadahu almu'minin, ya karfar da bayansa masu imani, Allah ka sa mu cikin su.
Amin.
Walamma wa bakha ta'ala, yayin da Allah ta'ala ya ƙwace su min an qalib an qibaihi, kada mutum ya koma ta bayanai, madaha, sai Allah yake yabo man sabata ma'a rasulihi, ga wanda ya dace ya ci gaba da riƙon wa wannan addini tare da manzon Allah, wato umta sala amr rabbihi, yasa da umarnin ubangijinsa. Fa qala, sai Allah ce wasajillahu shakirin, da sannu Allah zai sa kaiya ga wanda ka godiya gare shi, Allah ka sa mu cikin su. Wa shukru la yakunu illa bi qiyamin bil ubudiyyati llahi, godiyar Allah ba ta kasancewa sai da tsayuwa da bauta ma Allah fi kulli hal, ka gode ma Allah, ka bauta ma Allah a kowane hali. Suka ce ita shukuru sabanin hamdu, domin shukuru tana ɗauke da sai zuciyarka ta ƙudurta. Ita shukuru ana yanta bil janan, da zuciya, wa bil lisan, da harshe, wal arkani, da gaɓoɓi. Idan ka ce ka ci abinci, ka ce ka gode ma Allah, to wannan ka faɗi ka yi godiya ga Allah ga ni'imar da ya baka. Amma shukuru ita ce ka tashi tsaye da wannan godiyar da kawwa Allah, ka ci abinci ne, ka bauta ma Allah da aikin da Allah ka so da wannan abinci.
Na'am.
Kada ka yadda ka tuce wannan abinci ba kawai Allah da'a da shi ba.
Na'am.
Wannan shi a shukuru, Allah ka sa mu cikin su. Wa fi hadhihi al-ayati al-karima, mallaci a cikin wannan aya mai girma, irshadun min Allah ta'ala li ibadihi, akwai shirya suwa ga Allah ta'ala ga bayu ne, an yakunu, su kasance bi halatin yaz'azuhum an imanihim, ga wani hali da imani na giggizuwarsu. In aka ce ga aikin imani, jikinsu na tashi, gaba gaba suka yi, ba ja da baya, tsaye suka yi, babu tankwarawa, babu wasa. Aikin Allah na Allah ne, ya saba mana kowa. Abin da ya mai fuska da gare mu, in kaga ana taro ai bu an cika, an yi ana ije-ije, wallahi faɗa duniya na taron siyasa ko taron kaza ko taron kaza, ko an ce za a ba da lon, kaga ni ba a bani fam ba, ba ni wannan fam, ko kuma yan baro kuka ce mishi fam ɗin gada Buhari ta ƙarya, ƙaryar Buhari da an ka tafi fam fam, ku cika fam 1000 a ba mutum uku in burowa, ai ta ko buruwa. Ka san akwai ɗan fawon nayan shi yaga ya yi tarabin fam, ya yi na 200 biyu, ya yi na 500 500, ya yi na kaza, aka taro ana ta koko ana an san mai ko guda, sai an ta lahira. Allah ka sauƙa mana. To ka san mun ɗan Najeriya san banza, duk shi na kawo da mu, wai san banza.
Lai. Lai.
Kuma da 419 na kuɗi da 419 na imani, duk abin da ka yi san banza. Duk wanda ka ji an wa 419 na kuɗi, an gitta mai ga hanyar da za a samun kuɗi a banza, sai faɗa, sai ya ga yanzu kuɗi da shi bai ma haɗa mutane, sai a gaya ma kawo 100,000 za a baka miliyan 10, amma ko haka faɗa ma don ba masa kowa sani.
Oh.
Kai ko kai ta kume kume, ka ciwo bashi, ka sai da wanganan, ka sai da wanganan, ka sai da wanganan, ka haɗa 100,000 da kai ka kai. Sai a ci to in ma kana da wasu yanzu ba miliyan 10 za mu yi ma ba, ƙaro su 200,000 sai mu yi ma miliyan 100. Yaushe mai iya kyautar miliyan 100 ka baka ka ce sai ka ba 200,000? Cire cikin miliyan ɗin nan 100 da za ka bani, cire dubu miliyan 10 ka bani miliyan 90, in dai har gaskiya na.
100,000.
Kai ba kai da ko hankali? To duk abin da ka 419 ɗin na kuɗi san banza.
Wallahi saboda
Sai a buga ma kuɗi wai aljanina, wai aljanina, ko ni wai aljani ya bugo waya wai aljanina, wai shekarar bana na arziki, na take, zan kuɗi, zan kaza, zan kaza, na ci nasara, na ci alheri. Nace wani wai shi aljanina, nace aljani hawa ce in yayi ta yawo da hankali na. A ƙarshe nace to yace in ga abin zane sadaka da su ran Alhamis in sadaka, saboda na taɓa yi maka ta naira 20 ran Juma'a. Sa an ka kwan biyan bugo min nayi, nace ban yi ba. Sai ce to ba a wargi da umarnin su fa, in sun ka ce ba a wargi da umarnin Allah na. Nace tambayar da zani ma cewa kai na taimake ka da naira 20 saboda Allah na baka. Nace saboda wa na baka na 20 ka ce? Yace saboda Allah. Nace to taimakon ka ni ba da wani abin da kai ba ko? Yace awo. To ni ma inda taimakon Allah kai min kai mashi ɗin komi. Ban kuɗi ɗaya ƙasa kawai ga su in gane su, amma sharaɗi in wani aiki ban yadda ba ko in ba da wani abu ba ni, amma in dai ba ni aka in gani ƙasa in gani sai ɗaya kama min faɗa. Can sai larabci, sai da kama mai larabci, an ta arabiyin ran da jina kama larabci sai ji ɗaya kama nun ce ka tsaya min magana ƙwarai, wallahi ka ji tsoron Allah dan fa wannan ka ce ka bani kuɗi na kai ma koken don Allah arziki kuɗi ne ka san zan mai kuɗi arziki ni ce ina so kai ka bada kuɗi ba Allah ba. Shi wanda ya yi ni ya ƙyale ni inda nake, kana ganin ya mance da ni ne ko ba kai ka san zan ba, kana iya canza ni ga me ni yayi. To duk abin da ya kawo wannan kwaɗai na aka yi wata mata ta ɗora 419 ɗin da mutane, aka buɗe kamfani abu gami sun dandima, aka ce ka ba da 10,000 sati guda a baka 20,000. Ki da kuna tuna shekarun nan kusan shekara 12 yanzu ko 13. In ka ba da 20,000 a baka 40, in ka ba da 50 a baka 100 duk sati.
Tabba wasu.
Gali ya iske ni jiki na mararrawa ga wata hanya, nace gali wallahi bai da ba. Yayyayi mu shiga, nace bai da ba wallahi. Yayyayi nace ba ni yadda. Bai yadda bai kwashe ni har da mashin. Ya ɗauke ni da mashin ɗin sai da mun ka te kamfanin don wai in yadda in gamsu. Mun ka te kamfanin mun ka shiga an ka tarbe mu, an ha kawo mana takardu da ayyukan da aka so da menene da menene. An ga ci kullun ni kallon su ɗaya nake kihina ganin ka mai jahoma. Su suna nan suna bayani, ni ku ina sabe ɗin wuri. Mun ka ƙare mun ka sauko. Gali ce malam ka gani? Ni ce na gani. Ha ce baka da gaske na ka ga yanzu da suka zo. Ni ce gali, ni ce in. Ni ce ka yadda da kai ka fahimta ni fahimta. Ya ce a wallahi malam ba gani sun ba mu takardu guda masu yawa marawa mutane. Na ce wallahi gali yan fa nan. Na ce nami? Ni ce abu biyu za ka la'akari da shi. Tun daga ƙananan ma'aikata har ofisa ɗin wurin ga ƙabila guda ta Yarbawa. A sharaɗin kamfanin duk za a yi bisa gaskiya na gwamnati, dole ƙananan ma'aikata a samu mutanen wannan wuri, babu haushe ko guda. Ka gani ɗaya? Ya ce awo lallai. Na ce na biyu, duk teburan da auren nan da kujerun da auren nan ba tebura na ba, na lankwashewa na asa su cikin jikka, dare guda ana kwashe su, babu teburi wanda ka tsayi. Ba gano ba. Ni dai hana mai shiga ni ma niki. Bayan wata guda sai ga wata yarinya ta ashe kuɗin mutane ta ba da 10,000 10,000, an ka ba su 20,000 20, mai 20 an ka ba shi 40, mai 50 an ka ba shi 100.
Na'am.
Sun hukuma basuwa. Sai yanzu wanda ya ba da 20 jiya an ka ba shi 40, sai hada da 40 ya budo su 40 ko suka kai 100. Wa'anda babu su an ka karo, kowa ya shigo ya shigo sai suka shiga da yawa. An hagaici mutane an ka sati biyu ana basuwa. Ran na uku ko da sahiya ta waye wayan kowa babu, sun yi gaba kan wani ya tashi. Gali ya to iske ne ce malam ya ce wallahi mun kuri. Ne ce a eh
Malam ka ta Bello Gwiwa bara haka sun kai.
To
Sun kai ta gayyato mutane sai da an kai Fasta aka haɗa 10,000 10,000 a baku 100,000.
Hajiya.
Sai da suka haɗa satin da suka ce wanda za su fara biyan kuɗi, wala cikin weekend ɗin suka kwashi kansu.
Shi maka sai ga yarinya da ta jagoranci wata makarsa ta jagoranci mutanen shiyar ga sai a shi kuɗin su nan wajen masallaci, suka ta shi kuɗin su mutane da yawa, ga ta da hannu musa ka tana wayo ita. To duk ƙofan banza ne.
Wallahi sun banza ne.
Da ka ji ai ma fa wannan ana yi mata zanko, amma sai a ce ma kuma gwai, wallahi san banza kai ka. Haka fa wannan imani shi ma san banza ne. Kai ka ƙi zuwa makaranta, kai ka ƙi koyon yadda aka sallah, ka ƙi koyon ibadar Allah, ka ƙi za ka san abin da ya dace gare ka, amma sai a ce ma ɗai ga falala yanzu da kayi kaza ɗai ɗan aljanna kake, da shehe ya kalle ka kaza ɗan aljanna kai, ko aljanna kana son ta, amma kuma baka san hanyar bin aljanna ba, ka ƙi zuwa makaranta, sai haza ka ɗaga yayaye, shehu ya ce koyi mana kaza ga wata mai ɗan aljanna na rantse da Allah ko aljanna ba gani, sai ka sha kashi wallahi. Allah ta'ala ya samu gane. To duk san manza ka mun ita, Allah ka so mu da rahamarka, Allah zai saka kan bayan su na ƙwarai. Don haka kada imani rurrune suwa wa an ba'adin lawazimihi, daga sashen abun suka lizumtu gare shi, faqad yasa walau azima, haqiqan abu ya girmama. Wa ma zalika illa bi isti'dad fi kulli amrin min umuri din. Ba a samun wannan, bai wannan bai yi wa sai da shi tadadi na ƙwarai ga kowane irin al'amari kuma kowane ɓangare na addini. Bi idatul unas min ahli kafa'ati fihi, da tanadin mutane na abin da ma'abuta kafa'a ga wayannan harkar na ba da addinin. In kana son ba da aljanna Allah ta haɗe da abin da Allah ce. Wa idza faqida ahaduhum, in an rasa ɗayan abin da ya dace ka buɗa, qama bihi gairihi. Idan wani ya fasa ga aikin Allah, sai ga sannan wani shi ko zai tashi, sannan kaga cewa ni wallahi tallahi ni dai yawon ga shi ko yanzu zai fara aikin. Don haka addinin Allah yake, ko da kaya ko ba da kai ba za a ci gaba. Wa an yakuna al-umumul mu'minina qasduhum iqamatu dinillahi, babban manufa al'ummar musulmi su kasance babban manufarsu tsayar da addinin Allah, wal jihadi anhu, da yin jihadi don Allah, bi hasbil imka, gwargwadon abin da ka yiwa. La yakunu lahum qasdu fi ra'isin duna ra'is, bai yiwa gare su cewa mun yarda da mu ci nasara ga wannan addini da shugabawa ne amma ban da wani. Don haka don manzon Allah ya bar duniya ya aje shugabanci, duk shugaban da zai zo a ci nasara ga addinin Allah za mu ba shi goyon baya a ci nasara ga wannan addini. Wa bi hadhihi alhala yastatibbu lahum amruhum, da wannan hali ne al'amarin magabata sahabbai ya tabbatu, wastaqima umurun al'amar suka daidaita. Wa fi hadhihi al-aya aidan, a cikin wannan aya kuma a azama dalili ala fadilati Siddiq Abubakar akbar, Siddiq akbar. Akwai wannan aya tana ba mu dalili akan falalar sayyidina Abubakar, sayyid abin Siddiq akbar, Abubakar shine Abubakar, wa ashabi da sahabbansa, allazina qatalul murtaddina ba'da rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, suka yaƙi murtadai da manzon Allah ya bar wannan duniya, sai suka ce to wanda ya kawo addinin ga ya daga, to shi aka wa addini ko annabi aka wa Allah aka wa. Abubakar ya ja hankalin, suka ce ina ba su dawa su. Sai annabi Abubakar ya shirya runduna ta ƙwarai, aka kai musu hari, aka yaƙe su, suka dawo, wasu kuma aka kashe su. Li'annahum humus sadatu shakirin, don Abubakar sahabbai su ne shugaban duk mai godiya ga Allah. Su ma habara ta'ala anna nufusul jami'aha, sannan Allah yake ba mu labari ga zuciya ga baki ɗanta muta'alliqa bi ajaliha, ita rayuwa tana ɗauke da kowa nata ajali, in ajalinta ya zo za ta yi. Lokaci yayi, to ai mun karanta, ba mu karanta ta mutu ai, to sai mu aje nan. Abin da sawaba Allah ta'ala ka mu lada akai, kurakure Allah shi gafarta mana, abin nan haɗo mu daga mu Allah ka sanya mata albarka. Yan uwan mu ba da ba su da lahiya gida da asibiti, Allah ka ba su lahiya. Iyayen mu rayu da matattu, Ubangiji Allah ka ba su kuma da rahama. A kuma wannan sahiya mun yi hasara ɗaya daga cikin manyan malaman mu, Malam Abubakar Giro Argungu. Allah ya amshi rabi ne, muna mai addu'a da fata ta alkhairi, ayyuka ne kyawawa, Allah shi karɓa mai suwa, Allah ya sa ya yi kyakkyawan ƙarshe da ya samu taro da shaida ga al'umma da irin yadda ya faɗaɗa addini a wannan ƙasa da Afirka baki ɗaya. Tsakani da Allah, wannan bawan Allah ba ne mai kyakkyawan zato, Allah ya gafarta masa, ya ƙare Karatu daren da ya yi wannan karatu ba magariba a cikin dare wajen ƙaitar Allah ya jarabe da rashin lahiya. Kuma wannan rashin lahiya kuma shine a sanadiyar ajalinsa jiya wara kusan magariba Allah ya kame cikawa. Yau aka yi mai sallah, Allah shi gafarta masa. Abubakar Giro musamman ga sunna, duk yadda ka san Giro a Najeriya baka san Giro ba sai ka ta irin Nijar. Sunnan Nijar ba ta haɗuwa ta tabbatu bayanin ta babu Giro, don shi ne kusan wanda a jagoran da ya yada sunna a Nijar gabaki ɗaya, kuma shi a jagoran da ya kai su saboda 'yan Nijar suna da mutane Burkina Faso. Wa'annan ahalu suna nan Nijar su suka kai shi har Burkina Faso da Ghana da Mali da Benin da Togo, duka waɗanga wurare Giro ya yawata ya kai suna can har ya gobe waɗanda suka musulunta aka yi ba su karguwa. Muna roƙon Allah shi gafarta masa, ayyuka ne kyawawa Allah shi lullunka masa, kurakurai ne Allah shi gafarta masa, Allah shi mishi rahama, Allah ya sa ya yi kyakkyawan ƙarshe. ‘Ya'yan da ya bari Ubangiji Allah ya sanya musu albarka, ya tsare su, ya kare su kowane irin sharri. Allah ya yi mana kariya baki ɗaya. Mu kuma da adakin gin rayuwa Allah ka sanya mu rayuwa albarka. Mu ma Allah ya sa mu mutu da fagen wannan aiki na wa addinin Allah na sunan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam hidima. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.